Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya siffanta muminai da cewa jiki guda ne. Dukkan abin da zai damu wani mutum cikin muminai, ‘yan uwansa muminai suna jin damuwa na wannan abin da yake damunsa. Duk wanda bayi damuwa da abin da ya damu ɗan uwansa musulmi, wanda yana nuna cewa mutum ne wanda yake da raunin imani. Abubuwan da suke faruwa da 'yan uwanmu musulmi a jihar Zamfara, a jihar Katsina, a jihar Sokoto, a jihar Niger da sauran waɗannan jihohi da a kullum ake samun asarar rayuka, inda gaske muna da imani a cikin zuciyarmu, wallahi wannan kaɗai ya isa ya hana mu samun nutsuwa da kwanciyar hankali da farin ciki. A ce rana guda za a yi jana'izar mutum 50, rana guda za a yi jana'izar mutum 27, a yi jana'izar mutum wadda ba su ji ba ba su gani ba. To babu ko shakka rashin damuwa da irin waɗannan abubuwa dalili ne da yake nuna raunin imani a cikin zuciyar mutum, wadda ta kai ta kawo, wadda mun gani a shafuka na jaridu daban-daban an wallafa bayani na shugaban soji na ƙasa yana kira ga 'yan Najeriya da cewa su koyi training domin kare kansu. Kowa ya koyi yadda zai kare kansa. Mai wannan magana yake nufi? Gwamnatin ƙasa ba za ta iya kare kowane rai a Najeriya ba. Don haka kowa ya tashi ya nemi yadda zai kare kansa. Wanda mun yi misali da abin da ya faru a jihar Katsina kwanaki biyu baya. Bayan Allah ne suke sallan asuba, mutum 27 a saka bindiga a harbe su, a mai da 'ya'yansu marayu, a mai da matansu zaurawa. Wannan zaluncin ya isa haka. Ƙasa da wata guda a jihar Zamfara, mutum 30 da wani abu aka sa su suka dinga yanka junansu. Wannan ya yanka wannan, wannan ya yanka wannan, wannan ya yanka wannan, yadda ka san ba 'yan adam ba. To har yanzu waɗannan fituntunu suna nan suna faruwa da al'ummar da suke rayuwa a wancan wurare, wadda yana nuna gazawa na shugabanninmu kai tsaye. Sayyiduna Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa lau anna baghlatan atharat bi ardil Iraq la khashitu an yus'ala biha Umar. Inda za a ce dabba alfadari, inda za a ce akuya, a ce tinkiya za ta yi tuntuɓe a ƙasar Iraki, ni ina Madina, saboda lalacewan hanya dabba yi tuntuɓe ya ji ciwo, ya ce wallahi zan ji tsoron a yi mun tambaya a kan wannan a ranar alkiyama. A faɗan adam ba. Inda dabba zai yi tuntuɓe ya ji ciwo saboda munin hanya, zai ji tsoron isabi a ranar alkiyama. Wallahi ina tausayin waɗannan shugabanni namu. A ce a mulkinka an salwantar da rayuka da ba wanda ya san adadinsu sai Allah. Ku dubi hadisin Buraida, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa zawalud duniya ahwanu inda Allahi min qatl rajulin mu'min.
Annabi ya ce a ce yau babu duniyar duka, duniya ta gushe, ya fi sauƙi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala a kan kashe ran mumini guda. Rushewar duniya duka, a ce duniya ta kawu baki ɗaya, ya fi sauƙi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala a kan asalwantar da ran mumini guda ɗaya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wani hadisi, annabi ya ce lau anna ahla samawati wa ahla al-ardi ishtaraku fi dami mu'minin la akabbahumullahu fin nar. Inda mala'ikun sama duka da halittun da suke bayan ƙasa duka, mutane da aljanu za su yi tarayya akan kashe musulmi guda, da duka Allah maɗaukakin sarki zai zuba su a cikin wutar jahannama. Duka waɗannan hadisai me suke nuna mana? Duka waɗannan hadisai me suke nuna mana? Yadda girman rai yake a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A shiga a kashe mutane, a harbe mutane, da wannan ne muke kira ga al'ummar da suke wannan yanki. Yanzu kan sun tabbatar da cewa gwamnati ba za ta iya tsere rayuwarsu ba. Sun tabbatar da cewa gwamnati ba za ta iya tsere rayuwarsu ba. A ce yau a zo a yanka ku, a yanka mutum 20, gobe a zo a harbe mutum 50, jibi a kama mutum 100, abu sama da shekara 10 har yanzu ana yin abu guda. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce la yuldagul mu'minu min ju'urin wahidin marratayn. Mumini yana da basira, mumini yana da angen nesa. Annabi ya ce ba a cizon mumini a rami ɗaya sau biyu. Kawai kuna zaune a zo a ta yanka ku, a yi ta kama ku, ana cinikinku kamar dabbobi. Yau ku sallaci mutum 20, gobe ku sallaci yan uwanku mutum 30. Duk an cika garinku da marayu, duk an cika garinku da zaurawa, makabartanku duk ya tara gawawwaki da aka kashe. Kawai kuna zaune. Allah ya faɗa, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Idan aka sare ku ko aka harbe ku ko aka yanka ku, kuna jin zafi da raɗaɗi, Allah ce su ma irin abun da kuke ji suna jinsa. In kuka yanka su za su ji zafi, in kuka harbe su za su ji zafi. Sai dai wa tarjuna min Allah ma la yarjun, ko kuna tsammanin ra'amar Allah wanda su ba su tsammanin sa. Saboda in an kashe ku, an kashe ku ne a bisa zalunci, ana tsammanin cewa kun yi mutuwar shahada. Haka kawai ku zauna ana yanka ku, ana harbe ku, ana kama ku, ana cinikin ku kamar dabbobi. Wallahi muna kira ga al'umman wannan yanki, wannan gari garinku ne, wannan ƙauyuka da wannan daji duk kun san su, duk wata ƙaramar hukuma kun sani. Ya kamata ku fita duka a je a yi faɗan ƙarshe, liya halika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyana. Duk wanda zai rayu ya rayu, wanda zai mutu ya mutu, a ce dai an kawo ƙarshen wannan fitina. Amma wallahi in dai zama aka yi, wai gwamnati ne kawai da 'yan sa kai kawai su ne za su kawo ƙarshen wannan fitina, wallahi ba ku san yaushe wannan matsalar naku za ta ƙare ba. Duk sai an ƙarar da ku da ɗaya da ɗaya, domin zara bayi barin dami. Yau a kashe 30, gobe a kashe 50, wallahi aka ɗebi shekaru duk sai an ƙarar da ku. Ya kamata a fita. Zan yi mana misali a wannan jiha tamu ta Bauchi. A shekarun baya mun jima muna fama da matsalar sara suka. Nan ƙofar Dumi wasu za su shigo Karofin Madaki su kashe rai su koma unguwarsu su zauna. 'Yan Karofi su shiga waje kaza su yi sara su dawo su zauna. 'Yan Nasarawa, 'yan Bakaro, 'yan Yakubu Wanka, 'Yan bakin kasuwa, mun san yadda matsalar sara suka ta kai makura cikin waɗannan society namu. Tun lokaci Ahmadu Adamu Mu'azu har ya gama gwamnati ba a kawo ƙarshen wannan matsalar ba. Malam Isa Yuguda ya zo, wannan matsalar ba ta zo ƙarshe ba. Da al'umma ta yi tunanin a yi kwamiti a cikin unguwa, matasan nan 'yan unguwa ne, an san su, an san iyayensu, an san yayunsu, an san ƙannansu. Da aka yi kwamiti, aka ɗauki mataki, al'umma da ta yarda cewa ita ce za ta kawo ƙarshen wannan matsalar. Sara suka bai zo ƙarshe ba, bai zo ƙarshe ba. Don haka wannan al'umma su ne za su tashi su tsaya. Amma in aka ci gaba da tafiya a haka, to Allah ina gaya muku ba inda za a kai labari. Kuma ya isa ya zamo ishara ga kowa. Mun ga irin wannan hukumomi da suke shugabantar mu. In gaba muna da damar mu sake zaɓen su, to wannan gare mu. In wahala ne duk a ciki muke. Allah muke roƙo mana afuwa, Allah muke roƙo mana gafara, ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Su waɗanda suke yin wannan abun, da wanda suke ɗaukan nauyinsu, da wanda suke goya musu baya, da wanda suke jin daɗin rayukanmu da ake kashewa. Jiya mun yi addu'a, yau muna maimaitawa. Allah ya haramta musu tuba kafin mutuwarsu. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya gama su da walakancin duniya da walakancin lahira. Allah ya saka ma waɗannan rayuka da ake kashewa. Allah bi musu kadinsu. Allah ya saka musu a bisa wannan zalunci da ake musu. Allah Maɗaukakin sarki ya fi mana. Za mu tashi kissa ta 12, ita ce Safiyatu ammatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, gwaggon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qatilatul yahudi, wadda ta kashe Bayahudi. Allah ya ƙara mata yadda. Wane ne wannan gwaggo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Hiya Sayyida Safiya bintu Abdul Muttalib al-Hashimiyya. Ita ce Safiya ‘yar Abdul Muttalib al-Hashimiyya, wadda Bahashimiya ce. Wa iya shaqiqatu Hamza, ita ce shaqiqiya nawa ne? Hamza. Da ita da Hamza bin Abdul Muttalib uwansu ɗaya, ubansu ɗaya. Wa ummu hawariyin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ita ce uwa na wannan mataimakin Annabi alaihi salatu wassalam, Az-Zubair ibn al-Awwam. Safiya ita ce ta haifi wannan sahabi Az-Zubair ibn al-Awwam. Tazawwaja al-Harith, mijinta na farko shine al-Harith ibn Harb, akhu Abi Sufyan ibn Harb, dan uwa yake ma Abu Sufyan. Fatuwfi an, Allah ya karɓi rayuwarsa. Wa tazawwaja al-Awwam, mijinta na biyu shine al-Awwam, ma'aifin Zubair, akhu sayyidata nisa Khadija bintu Khuwailid, wadda al-Awwam dan uwa ne wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam Khadija bintu Khuwailid. To aurenta da Awwam ne fa waladat lahu Az-Zubair wa Sa'ib wa Abdul Ka'ba. Ta haifa masa waɗannan ‘ya'ya guda nawa? Uku. Akwai Az-Zubair, akwai As-Sa'ib, akwai kuma Abdul Ka'ba. Duk an haife su ne kafin zuwan addinin Musulunci. Qala Zahabi, Imam Zahabi ya ce, wasahihu, magana da yafi inganci, annahu ma aslama min ammatin nabi sallallahu alaihi wasallama siwaha, babu wadda ta musulunta daga cikin gwaggwanin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Safiya ita kaɗanta. Cikin gwaggwanin Annabi Sallallahu alaihi wasallam ita kaɗai ne ta mene ta musulunta. A cikin bafanunsa mutum nawa suka musulunta? Na'am, Hamza, Abbas ibn Abdul Muttalib, waɗannan su ne suka musulunta cikin bafanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walaƙad wajadat ala masra'i akhiha Hamza wa sabarat wa ihtasabat. Haƙiƙa ta ji zafi ƙwarai da gaske akan gawan ɗan uwanta, mutuwan ɗan uwanta Hamza. Ta yi haƙuri, ta kuma nemi lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan mutuwa. Wadda mun faɗa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo kan gawan Hamza, ya ga yadda aka lalata gawan. Gawansa shine mafi lalatawa daga cikin dukkan gawakin da aka kashe mutum 70. Waɗannan mutane 70 da aka kashe, kowa daga cikinsu sai da aka yanki wani waje daga jikinsa domin a ɓata halittarsa. Amma shi Hamza, Hindu bintu Utba dama ta yi alkawari cewa sai ta tauna hanta na Hamza ibn Abdul Muttalib, shine kadai zai sa zuciyarta yi sanyi a bisa mutuwan ma'aifinta Utba ibn Rabi'a da kuma ɗan uwanta Shaiba, ɗan uwanta Walid ibn Utba da kuma baffanta Shaiba ibn Rabi'a. Ina fata an gane. Annabi ya ce laula an taji da Safiyatu fi nafsiha. Lokacin da ya ga gawan Hamza an fafuke shi, an ɓata gawar, ya ce ba don gudun kada gwaggona Safiya ‘yar uwarsa ta ji zafi a ranta ba, da zan ƙyale gawarsa ne kawai dabbobi su zo su cinye, Allah ya tada shi a cikin su a ranar kiyama. Allah ya ƙara mata yadda. Wa iya minal muhajiratil uwal, tana daga cikin waɗanda suka yi ijira na farko. Allah ya ƙara mata yadda. An Aisha qalat, Aisha tace lamma nazalat, lokacin da wannan aya ta sauka, wa anzir ashiratakal aqrabin, Allah ya ce da Annabi kayi gargaɗi wa danginka makusanta, ka fara wa'azi da danginka na kusa. Qama nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama faqala, Annabi sai ya hau kan dutse na Safa ya fara kira tun daga ya ma'ashara Quraishin, yana ta kira har ya dawo gida, ya ce ya Fatimatu bintu Muhammadin, ya ke Fatima ‘yar Annabi Muhammad, ya Safiyatu bintu Abdul Muttalib, ya ke gwaggona Safiya, ya bani Abdul Muttalib, ya ku dangin Abdul Muttalib, la amliku lakum min Allah shay'a, ku sani wallahi in kuka mutu ba kan addinin musulunci ba, ba zan iya tsinana muku komi, ban iya taimakonku da komi game da azaban Allah. Wa ya faɗi wannan magana? Da wa Annabi yake wannan magana? Ya Fatima bintu Muhammad, ya kira ‘yarsa, ya kira gwaggonsa Safiya, ya kira dangin kakansa Banu Abdulmuttalib, ya ce ku yi abin da zai kuɓutar da ku daga azaban Allah. Domin akwai riwayar an ƙizu anfusakum, ku kuɓutar da kanku daga azaban Allah. La amliku lakum min Allah shay'a, wallahi duk wanda ya saba wa Allah ba zan iya tsinana masa komai a kiyama ba. Wannan magana fa Annabi ne yake faɗansa. Wannan maganan fa Annabi ne yake faɗansa. Kowa yi abin da zai ƙwace kansa a kiyama. Ba fa da ni da kai yake yi ba. Yana wannan magana ne da yarsa Fatima, da gwaggonsa Safiya, da bafansa Abbas, da dangin kakansa Banu Abdul Muttalib. Yace musu la amliku lakum min Allah shay'a, wallahi in kuka tafi wuta a kiyama ba zan iya tsinana muku komi ba.
Yana wannan magana ne da danginsa. Amma wani mutum ya zo ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani, da wanda yake son shi da wanda ya gan shi, fi jannatil khuldi bila buhtani iz annani khalifatu Tijani. Ibrahim Inyas ya ce da wanda yake son shi da wanda ya gan shi duk 'yan aljanna ne. Ko ka yi sallah ko baka yi sallah ba za ka tafi aljanna. Son shi kadai. Yau kuna gani, na rantse muku da Allah, idan mutane ba su yi wasa da imaninsu ba za su mutu kafirai arna, za su tashi a kiyama 'yan wuta na har abada. Yau kana gani, ɗazu nake gani wani shashashen yaro, wai mai suna ake kiransa, wai mai kirari ne ko menene, ya sa carbi yana Shehu Ibrahim, Shehu, yadda ake tasbih ake subhanallah ka suke jan sunan Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim. An gama jan carbi, an ɗaga hannu ana addu'a. In ka mutu kana ɗariƙan Tijaniya, wuta za ka tafi, wuta za ka tafi. Wannan shine zahirin magana. Ka duba littattafan Jawahirul Ma'ani, dubi littattafan Shehu Ibrahim Inyass, su Jawahirul Rasail. Inyasi ne fa ya ce fita daga ɗariƙa ya fi hatsari sama da ridda daga musulunci. Da ka fita daga cikin ɗariƙa gara ka fita cikin addinin musulunci, ya fi maka sauƙi. Domin shi musulunci in ka fita ka dawo an ka ana karɓan ka, amma in ka fita daga ɗariƙa ka dawo ba a karɓan ka. An mai da addini abin wasa, an mai da addini abin wasa. Wai yau da Ibrahim Inyasi ake tasbihi, ake jan sunansa, kiran sunansa ma yanzu ibada ne. Kiran sunansa gashi nan da carbi, Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, Shehu na jin carbi. Sun ɓata addinin Allah. Wai waɗannan su ne suke sa annabi fa. Ana ta shirewa za ta maulidi. Mutanen da har yanzu sallah ma ba sa yi, wai su ne suke sa annabi. Sallah ma tukunna ba su gama kiyaye shi ba. Su ne mai alaƙa wanda ba yi sallah da annabi? Al'adu alladhi bayna wa bainahum as-salah faman taraka. Yau kuna ga duk alamis za mu zo mu yi karatu, duk juma za mu zo mu yi mene? Wai mu makiya annabi ne. Wannan iskan baki hanyar duk su ne masu annabi, duk sun fi mu. Mu duk makiyan annabi ne. Mu zo mu yi karatu, wai mu makiyan annabi ne. Su waɗannan yan iskan duk su ne masoya annabi, su ne haƙiƙanin masoya ahbabu rasulillah. A ji a yi anko, an yi sallan idi bai ɗinkin sallah ba, an yi sallan lahiya bai ɗinkin sallah ba, amma ya ɗinka kayan maulidi ranar son annabi. Shi annabi akwai ranar son shi ne? Wannan ita ce fitinar da ta shigo cikin al'ummar mu. Wai ba a gaya mutu, wai ba a so a gaya mutane gaskiya. Wallahi Tijjaniya ba addinin musulunci ba ne. Ka san wannan, ka yadda da wannan. Duka dubi littattafan ka gani. Yau suna fitowa suna ce kaza, suna cewa kaza, suna cewa kaza. Ga abin da yake littafi, kai za ka yadda da magana ka karyata na littafi ne? Ba za a karyata abin da yake littafi ba. Wanda ya je yana shiga irin wannan shirire ta abu zai je halakar da kansa ne. Ka tsaya ka bi Allah, ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine kada abin da zai lamunce maka tsira. Amma ka kawai a zo a dinga ce kowa da komai Allah ne. A kira Shehu Ibrahim a ce lam yalid wa lam yulad, a kira shi a ce Allahu la ilaha illa huwa Shehu Barhama. A kyala mutane kawai suna fitsara, suna wasa da sunan Allah. Duk wanda ya mutu yana kan wannan sallan gawarsa baya halatta a yi, ko a ce Allah ya gafarta masa ba a yi. A ƙyale mutane suna bata addini, suna shigo da abubuwan da suke shirkiyat da abubuwan da suke kufriyat, ana shigo da su cikin addini. Waɗannan suna ake cewa al'ummar musulmi su zo su haɗa kai. Kai ka haɗa kai da wanda ake cewa kowa Allah. Inyasi ne fa ake cewa wai Allah yana bashi haƙuri, ya gaza, ya gaza, shi ya ba da Allah mulki, yanzu Allah yana cewa ya gaza. Allah yana tuba ma Ibrahim Inyas, Allah yana tuba masa. An ƙyale mutane 'yan iska kawai suna wasa da addini, saboda ƙasa ce da kowa na da 'yanci ya faɗa abin da ya ga dama, kowa na da 'yanci ya bautawa abin da yake so. Ka ji an ce kai ma Allah ne, bari in je in dawo in Shehu ya yadda, sai gobe in Shehu ya kai mu. Yau abin da fa yaran nan suke faɗa kenan, da sunan faira, da sunan 'yan haƙiƙa. Nan wani yake gaya mu, abinci mutum zai ci sai ya kira sunan Shehu, da sunan Shehu, ba ma maganan bismillah sunan Allah ba. Abinci Mutum sai kira sunan shehu, irin shirkar da kiristoci ma Allah ba sa yin sa. Kana nan kana ce ma kiristoci arna, alhali kai ma din arne ne. Wa man yaɗu ma Allah ilahan akhar la burhana lahu bihi fa inna ma hisabuhu inda rabbi. Annabi yana kiran yarsa Fatima, na kiran baffansa, na kiran gwaggonsa, yana ce da su la amliku lakum, badan fa iya taimakon ku ba in ba ku bi Allah ba. Kai ka zo ka ce kowa zai tafi aljanna, kowa zai tafi aljanna inda yana son ka. Wannan fitina Allah ya yi mana.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.